والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 21 ga watan 2, miladiya ta haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2026. A ci gaba da bayani game da abin da ya shahi mazan jiya, watan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A karatun da ya gabata mun yi bayani akan Abubakar Siddiq da kuma Umar ɗan Khattab, waɗanda su ne manya-manya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau za mu tashi khalifa na uku daga cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Uthman bin Affan. Uthman ibn Affan bin Abil As bin Umayya bin Abd Shams bin Abd Manaf. Da aka ce Uthman ɗan Affan, shine Uthman ɗan Affan, shi kuma ɗan Affan ɗan Abil As, Abil As shi kuma ɗan Umayya, Umayya shi kuma ɗan Abd Shams, shi kuma Abd Shams ɗan Abd Manaf ne. Wulida radiyallahu anhu, an aihi Uthman, Allah yarda da shi, fi sanati sadisa min alfili, a shekara ta shidda da Allah ya halakar da giwaye waɗanda suka tai don rushe ɗakin Ka'aba. Wa aslama qadiman, tun can tale-tale Uthman ya musulunta. Sannan kuma ya yi hijira biyu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hijira ta farko ya yi hijira tare da Annabi zuwa Habasha. Hijira ta biyu kuma ya yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Sannan Uthman ɗan Affan ya auri ɗiya biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya auri Ruqayya, ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta rasu kwanakin da aka yi yaƙin Badar. Bayan rasuwarta sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auren maida ya uwarta wadda ake ce ma Ummu Kulthum. Malamai suke cewa ba a san wani mutum ɗai ba a tarihi wanda ya auri ɗiyan Annabi guda biyu in ba Uthman ba. Saboda haka an ka ambace shi Zannuraini, ma'abuci haske guda biyu, saboda ya auri ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, a Ruqayya da kuma Ummu Kulthum. Uthman ɗan Affan yana daga cikin ɗaya daga cikin mutanen guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma bishara da aljanna, kuma yana ɗaya daga cikin sahabban da suka tattara Alƙur'ani. Uthman ya kasance tawilul lihya, mutum ne wanda gemen shi yana da tsawo, hasanul wajhi, mai kyakkyawan huska, min ajmalin nas, yana daga cikin mutanen da sun kai kowa kyawu. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi, daga Abdurrahman dan Uthman Al-Quraishi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo inda diyar shi tana yamma Uthman, tana wanke ma Uthman kanshi. Sai Annabi yake ce mata: ya bunayya, ya ke diyata, ahsini, ki kyautata, ila Abi Abdullah, kyautata ma Abi Abdullah, baban Abdullah shine Uthman, fa innahu ashbahu ashabi bi khuluqan, domin daga cikin sahabbai na ya yin kamanceceniya da ɗabi'o'ina. Ma'ana a cikin sahabbai na babu wanda ke kwaikwayo da ɗabi'una kamar yadda Uthman yake kwaikwayo da ɗabi'una. Uthman bin Affan Yana da falala da matsayi da daraja a wannan addinin namu na musulunci. Yana da matsayi da falala a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da matsayi da falala a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Hadithi ya tabbata daga Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana saman kogon Hira, yana saman dutse, shi da Abubakar da Umar da Uthman da Ali da Talha da Zubair. Faharrakat as-sakhra, sai wannan dutsen ya motsa ya girgiza. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake ce ma dutsen: ihda, samu natsuwa, fama alaika illa nabiyyun, babu wanda a kanka in ba annabi ba, aw Siddiq, ko kuma Siddiq. Ma'ana waɗanda a saman kanka, waɗanda a saman ka ya kai dutse, annabi ne da Siddiq da kuma shahidi. A wannan hadithin mu'jiza ce daga cikin mu'jizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ke nuna matsayi na Abubakar da Umar da kuma Uthman. Uthman ya yi shahada, Aliyu ya yi shahada, Umar ya yi shahada, Talha ya yi shahada, Zubair ya yi shahada radiyallahu anhum. Allah ya musu rahama gaba ɗaya, Allah ya ƙara yadda da su. Annabi ya ce mai samu natsuwa, waɗanda a saman ka annabi ne da Siddiq shine Abubakar. Annabi ya ce da shahidai, kuma duk waɗannan da a saman wannan dutsen sun yi mi? Sun yi shahada, shine Uthman da Ali da Umar da Talha da kuma Zubair. Wannan nuna irin matsayi da daraja da ɗaukakar da aka waɗannan sahabban, musamman wanda muke bayani akan shine Uthman ɗan Affan. Hadisi ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari yake cewa in talaqtu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, na tayi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya shiga wata killa, wani wuri da aka zagaye na wani mutumin Madina. Annabi ya biya buƙatar shi. Faƙala li, sai Annabi ya ce min: ya Aba Musa, ya kai Abu Musa, tsaya bakin ƙofa ka yi gadi. Fala yadkhulanna alayya ahadun, kada wani mutum ɗaya ka bari ya shigo inda nake, illa bi iznin, sai na bashi dama. Faja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, fadaraba albaba, sai ƙwanƙwasa ƙofa. Faƙultu, sai na ce, inji Abi Musa, man hadha, wane ne? Qala, sai ce Abubakirin, Abubakar ne. Sai na ce: ya manzo Allah, hadha Abubakirin yasta'zin, ga Abubakar yana neman a bashi dama da izini ya shigo. Qala, sai Annabi ya ce: i'zan lahu wa bashirhu bil janna. Yi ma Abubakar izini ka ce ya shigo, kuma kai mai bashara ka ce na ce ɗan aljanna ne. Fadakhala, sai Abubakar ya shigo, wa bashartuhu bil janna, ce sai ne mai bashara da aljanna. Wa jaa rajulun akhar, sai ga wani mutum kuma ya zo, fa daraba al baba, ya kwankwasa ƙofa. Fa qultu, nace: man hadha, wane ne? Fa qala Umar, sai ce Umar ne. Fa qultu, sai nace: ya Rasulullah, hadha Umar yasta'dhin, ga Umar na yana neman izini. Qala, sai Annabi ya ce: iftah lahu, buɗe ma Umar, wa bashirhu bil janna, shi ma ka yi ma Umar bashara ka ce ɗan aljanna ne. Ya ce fa fatahtu lahu, ni buɗe mai ƙofa, wa dakhala, ya shigo, wa bashartuhu bil janna, ni mai bashara da aljanna. Faja'a rajulun akhar, sai ga wani mutum ya zo, fa daraba al baba, ya ƙwanƙwasa ƙofa. Fa qultu, nace: man hadha, wane ne? Fa qala, sai ce Uthman, Uthman ibn Affan ne. Qultu, sai nace: ya Rasulullah, hadha Uthman yasta'dhinu, ga Usman nan yana neman izini na cewa ya shigo. Qala, sai Annabi ya ce: iftah lahu, buɗe mai ya shigo, wa bashirhu bil janna, shi ma Uthman kai mai bashara da mi? Da aljanna. Annabi ya ce: ala balwa tusibuhu, amma shi akwai wata jarabawa, akwai wata musiba da za ta same shi. Ana waɗa ma Uthman, ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, duk musibar da ya ce zai haɗu da ita, in dai ya samu aljanna, Ai komai yayi daidai. Kaga wannan hadisi yana tabbatar mana irin matsayi na mi na Uthman. Annabi ya tabbatar da Uthman cewa ɗan ina ne? Ɗan aljanna ne. Hadisi na gaba shine hadisi na Uthman, Allah ya da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hafara ruma, wa zai tona wannan rijiyat ta Ruma, wa zai gina ta, wa zai tona ta ya tayar da ita, falahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Uthman ya ce fa hafartuha, sai ni tona ta. Kenan wannan hadisin ya tabbatar da Uthman dan ina ne? Dan aljanna ne, ta harshen wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa man jahaza, wa zai tattali jaishul usra, ga wata runduna, falahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Uthman ya ce fajahaztuhu, ni wannan tattalin na wannan rundunar ta yaƙi. Kaga wannan ya nuna mi Uthman shi ma a wannan hadisin ɗan ina ne? Ɗan aljanna ne. Uthman yake cewa a wata ruwaya, yake cewa wallahi ma zanaitu fi jahiliyyatin wala fi Islami qattun. Yace wallahi a lokacin jahiliyya da ma lokacin musulunci, ya ce ma zanaitu qattun, wallahi da ɗaya ban taɓa yin zina ba. Duk wata ɗabi'a wadda take ɗabi'a ce mara kyawu, Uthman tun lokacin jahiliya bai taɓa aikata ta, balle a ce ya aikata ta a cikin mi, a cikin musulunci. Waɗannan hadisan duk suna nuna mana irin matsayi da falala ta Uthman ɗan Affan. Uthman ɗan Affan mutum ne wanda yake mai tsananin kumya, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi Annabi yana kumyar shi. Allah Maɗaukakin sarki yana mi, yana kumyar Uthman ɗan Affan. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne a ce Allah da kanshi ya ji kumyarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mi, ya ji kumyarka. Hadisi ya tabbata daga Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana jalisan kashifan an fakhidhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zaune, Annabi ya kware katattara shi, katattara shi na ga hili. Fasta'adhana Abubakar, sai ga Abubakar ya nemi izini ya shigo. Fa'adhina lahu, sai Annabi ya ba Abubakar dama ya shigo, wa huwa ala halihi, Annabi na akan halin shi, bai jawo zane ruhi wannan katattarar tashi ba. Sai ga Umar shi ma ya nemi izini, wa huwa ala halihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam na akan halin shi, bai jawo zane ya ruhe jikin shi ba. Summa sta'zana Uthman, sai ga Uthman ya nemi izini. Uthman na neman izini, fa arqa alaihi thiyabu, sai Annabi ya jawo tuwahi ne sai ya ruhe jikin shi. Falamma qamu, lokacin da suka tashi suka wuce, qultu, Aisha tace sai nace ya Rasulullah, ya manzo Allah, ista'zana alayka Abubakar wa Umar, Abubakar da Umar sun nemi izininka, ka ba su dama, amma wa anta ala halika, kana akan halinka baka canza ba. Amma Uthman na neman izini na ya shigo, alkhaita alayka thiyabaka, sai na kawai ka jawo tuwahi ka lulluɓe jikinka. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya Aisha, ke Aisha, ala astahayi min rajulin, shin bazan ji kumyan mutunan da wallahu, ya ce wallahi na rantse da Allah, innal mala'ikata tastahayi min, ya ce wallahi mala'iku suna jin kumyar shi. To ni bazan ji kumyar mutunan da mala'iku suke jin kumyar shi ba? Qultu, Aisha take cewa nace Allah, al mala'ikatu tastahayi min Uthman, shin mala'iku da kansu suke jin kumyar Uthman, Allah yarda da shi? Wan nabi sallallahu alaihi wasallam yastahayi min, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin kumyar shi. Sai ta ce to kai ba za ka ji kumyar Uthman ba? A ce mala'iku na jin kumyar wa mutum, Annabi na jin kumyar mutum, kai ba za ka ji kumyar shi ba? Shedan da kai ne wa ya ga Uthman ya ɓoye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaya shedan me yasa? Ya ce manzo Allah, yaya ba zan ji kumyar mutumin da Allah yake jin kumyar shi ba? Shedan fa ya ji kumyar wa Uthman. Kana ganin shedan na iya ɓaci ne? Shedan na iya ce mai mutunci? To kai da ka sukar Uthman fa, Kenan ƙarama mi shedan da kai. Shi ne take cewa fala yastahi at-ta'i'ununa fihi. Shin ma sukar Usman wai ba su jin kumya? Mene iftiranan alaihi, suna ƙirƙiro ƙarya suna jingina ma Uthman. Hassan yake cewa Allah ya ji ƙanshi, ya ambaci Uthman, Allah ya yarda da shi. Wa shiddati haya'ihi, da tsananin kumya ta Uthman, yake cewa in kana yakunu fil baiti, ay kana yakunu la yakunu fil bait. Uthman ya kasance yana kasancewa a cikin gida, wal babu alaihi mughlaq, bayan ya shiga gida fa ya rufe garka, ya ce fala yadha anhu thawbi, cire tuwahi, bai tubewa. A ce yanzu in ka shiga cikin gidanka ai ka rufe garka, kana iya mi, kana iya tubewa ko ka ɗebe tuwahinka. Amma shi Uthman ko cikin gida yake ya rufe garka, bai tuɓe jiki ne gaba ɗaya, li yufidu alaihi alma, waye wanka ya zuba ma jiki ne ruwa. A ce cikin gida ne wallau ya tuɓe, bai iya wannan. Yamna'u haya, kai kumya ma ka hana mai an yuqima sulbahu, ya miƙe bai ne. Kenan in ma wankan zai da a'a zai ne da zauni, bai iya tashi ya miƙe tsaye saboda tsananin kumya, kada ya miƙe tsaye gashi kuma mi baya saya da tuwahi. Kaga wannan saboda tsananin kumya ta mi ta Uthman ibn Affan, Allah da kanshi yana jin kumya da shi. Uthman ɗan Affan mutum ne mai yawan ibada, mai yawan tsayuwar dare. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Qala, ya ce huwa Uthman ibn Affan, wanda Allah ya ce qanitun, wanda yake mai yawan tsayuwa, mai yawan karatun Alƙur'ani a cikin dare, gashi yana sujuda, gashi yana qiyamul layli, yahdharu al-akhirah, yana tsoron lahira, yana fatan samun rahamar ubangijin shi. Yace babu wanda Allah yake nuhi da wannan ayar in ba Uthman bin Affan ba. Shi wanda Allah ya amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Babu wanda ake nuhi da wannan ayar in ba Uthman dan Affan ba, saboda yawan mi bautar shi. Wa kana radiyallahu anhu, Uthman Allah ya da shi ya kasance baya tayar da kowa daga cikin iyalin shi idza qama min al-layl, in zai qiyamul layl, li yu'inahu ala wudu'i, wa dan ya taimaka mai akan arwalla. Shi Uthman na Affan in ya tahi zai qiyamul layl, bai ma neman cewa matar shi ko wani ya taimaka mai ya ɗauko mai buta ko ya ɗauko mai ruwa ya yi arwalla. Shi da kanshi ka tashi ya yi wannan aikin, saboda ibada ce zai yi gawa Allah Maɗaukakin sarki. Illa an yajidahu yaqzanan, sai dai in an samu wani daga cikin iyalin shi yana kwalke, sannan ya ce ya kawo mai, ya kawo mai ruwa. Wa kana yasumu dahar, ya kasance kowane lokaci azumi yake yi. Fa yuqal, ana cewa, sai ana ce mishi inda dai ka tayar da masu yi ma hidima saboda kana aiki mai yawa su taimaka maka. Fa yaqulu, sai ce la, al-lailu lahum yastarihuna fihi, masu yi min hidima sun ina suna yi min hidima, sun ina suna mai aikace aikace, da haka dare nasu ne su kwanta su huta. Ni kuma da an kai ma hidima da rana, an kai min aikace aikace da rana, ni kuma sai in tashi in bauta ma Allah da mi da daddare. Su su kwanta su huta da daddare, ni kuma in tashi in yi mi, in yi ibada. Da yake nan Uthman ibn Affan mutum ne wanda yake mai yawan ibada a cikin mi, a cikin dare. Ya siffanta da siffar cewa ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hasan yake cewa qala Uthman, Uthman yake cewa inda zukatanmu sun tsarkaka, zukatan masu tsarki ne, ya ce to wallahi zukatan babu sadda za su koshi da maganar Allah. Kenan inda zukatan masu tsarki ne, babu lokacin da za mu kosa da karatun mi alqur'ani. Kenan ko za mu kan makaranta alqur'ani. Yace wa inni la akra, ni ina kyamar an yi atiya alayya yawmun, a ce wai wani ne ya zo min, la anzuru fil mushaf, ban doka alqur'ani da karanta ba. Yace yana kyama Bai son yini shi ƙare a ce wai yini ya ƙare bai karanta Alƙur'ani ba. Kuma mata Uthman hatta kharaqa mushafuhu. Uthman bai mutu ba sai da Alƙur'anin Uthman ya fara kakkecewa. Min kathrati ma yudimu an-nazru fihi, saboda yawan dibin da yake ma Alƙur'ani, yawan buɗe shahuka yana yawan karantawa, ya ce har sai da Alƙur'anin Uthman ya fara miƙe, ya fara tsufa saboda yawan karatu. Kai, saboda yawan ibada, Uthman an kashe shi, mushaf Alƙur'ani yana sama mika tattarun shi. Anas da Muhammad bin Sirin suke cewa qalat imra'atu Uthman, matar Uthman take cewa an kashe, tace ku kashe shi ku ku ƙyale shi. Wallahi laqad kana yuhyi al-layla bil qur'ani fi raka'a. Tace wallahi ya kasance yana rayar da dare da Alqur'ani, raka'o'in da yake yi a cikin dare zai karanci Alqur'ani a cikin su. Wannan nuna irin mi yawan ibada da Uthman bin Affan yake yi. Uthman dan Affan mutum ne wanda yake mai tsananin jin tsoron Allah. Hadisi ya tabbata da Abdullahi bin Rumi yake cewa balagani, labari ya iso min, anna Uthman radiyallahu anhu qala, Uthman Allah da shi ya ce, law anni bainal jannati wan nar, da za a aje ni tsakanin aljanna da huta, wala adari, ban sani ba, ila ayatihi ma, zuwa ga wace daga cikinsu, yu'maru bi, za a umarce ni in tahi. An aje ni tsakiya, ga aljanna ga huta, ya ce amma ban san ina na za a kai ni ba. To ya ce saboda jin tsoro, lakhtartu an akuna ramadan, da wallahi na zaɓi in koma yashi, qabla an alima ila ayati ma asir, gabanin in san ina daga cikin su zan tahiya. Yace saboda jin tsoro, tashin hankalin da yake shiga, ya so a ce ya koma yashi. Ya laitani ko kuntu turaban. Wa kana Uthman radiyallahu anhu, Uthman ya kasance idan ya tsaya inda kabari ya biki zai kama kuka hatta ya bulla lihiyatahu, har sai geme ne ya jike. Faƙila lahu, sai aka ce ma Uthman, ana ambaton aljanna da huta amma ba mu kana kuka ba, amma duk lokacin da an ka ambaci kabari sai muka ka fashe da kuka. Faqal, sai Uthman ya ce, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, abin da ya sa ga idan an ka ambaci aljanna ko aka ambaci huta ban fashewa da kuka, amma da an ambaci kabari zan fashe da kuka, saboda Annabi ya ce alqabr, shi kabari shine masauki na farko na lahira. Fa inna jaminu, duk wanda ya tsira daga kabari, kuma ba'adahu aisar, to duk abin da zakkuwa bayan an hito daga cikin kabari mai sauƙi ne. Kenan da mutum ya ci sa'a ya amsa tambayoyi a cikin kabari, ya san ina yi aljanna yi. Wa in lam yanja minhu, in kuma mutum bai tsira daga kabari ba, to ma ba'dahu ashad, duk abin da ya zakkuwa bayan ya hito daga cikin kabari ya yi tsanani. Da haka Uthman da an zo in wajen kabari zai fashe da kuka. Haka ma idan an ka ambaci kabari zai fashe da kuka, saboda mai tsananin jin tsoron Allah. Kala yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ra'aitu manzaran qattun, ban taɓa ganin wani abin dubi ba, abin da za ka duba ya tayan ma da hankali, illa wal qabru afda'u minhu. Annabi ya ce face kabari ya tashin hankali. Kenan duk abin da za ka duba ya tayan ma da hankali bai kai ka dubi ba, ka dubi kabari ba. Uthman da Affan mutum ne wanda yake mai yawan tawadu'i, mai yawan kaskantar da kanshi. Hadisi ya tabbata daga Hassan, Allah shi mishi raba, yake cewa ra'aytu Uthman, ya ce na ga Uthman radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, na'iman fil masjid, yana kwana a cikin masallaci. Ya aza ɗan kesu ne ko ‘yar tabarma yana kwana a cikin masallaci. Laisa haulahu ahadun, babu kowa gehen shi, babu kowa tare da shi. Wa huwa amirul mu'minin, kuma shine shugaban mu'minai. Kamar misali a yanzu a ce shugaban ƙasa ya taho nan cikin masallaci ya shimfiɗa tabarma ta ya kwanci ne, babu kowa tare da shi waɗanda ke ba shi tsaro.
Kaga wannan sai mi? Sai shugaban ƙasan da ya kwatanta mi? Adalci, yayi adalci. Sannan kuma ya zamanto mai tawadu'i, ya nuna cewa Uthman ibn Affan mutum ne wanda yake mai yawan tawadu'i, mai yawan kaskantar da kanshi ga Allah madaukakin sarki. Uthman bin Affan mutum ne wanda yake lokacin da Allah madaukakin sarki ya ƙaddari cewa za a kashe shi, wanda cewa annabi ya tabbata mana cewa shahidi ne, cewa Muslim bin Sa'id Maula Uthman bin Affan yake cewa Uthman ya ɗiyautar da bayu guda 20. Bayan ya ɗiyautar da su ya ƙare, yake cewa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manam, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kwana da Abubakar da Umar, ya yi mahalkinsu, wa annahum qalu li, sun ce min, isbir, yi hankuri, fa innaka tuftiru indana alqabila, kai zaka buɗe baki a wajenmu nan gaba kaɗan, yi hankuri. Ya annabi yana ina? Ina annabi yake? Yana aljanna. Ina Abubakar yake? Yana aljanna. Ina Umar yake? Yana aljanna. To sai Uthman ya yi maholkin, gashi nan ya ga annabi, ya ga Abubakar, ya ga mi? Ya ga Umar. Sai annabi da Abubakar da Umar suka ce mai isbir, yi hankuri, fa innaka tuftiru indana, zaka buɗe baki inda muke. Kenan ina Uthman yayi? Aljanna. Suka ce zaka buɗe baki a wajenmu inda alqabila, kwanaki kaɗan yanzu zaka buɗe baki. Daidai wannan lokacin Uthman yana ɗauke da mi? Yana ɗauke da azumi. Thumma da'a bi mushafin, sai Uthman ya kira a kamai alqur'ani, fa nasharahu baina yadayhi, sai ya buɗe shi gaba gare shi yana karantawa, fa qutila. Daidai wannan lokacin aka kashe shi. Wa huwa baina yadayhi, alqur'ani na gaba gare shi. Wastaslama liqada'illahi azza wa jalla, dama ya riga ya miƙa wuya ga hukuncin Allah. An ba da labari annabi ya ce ɗan aljanna ne, ma'a balwa tusibuhu, amma akwai musiba da za ta same shi, ta cewa kenan za a yi mi? Za a kashe shi. Ibn Kathir yake cewa wa thabata, ya tabbata, min ghairi wajhin, ba ta huska guda ba, anna awwala qatratin min damihi, ɗigo na farko da fara ɗigowa daga cikin jinin Uthman, saqatat ala qawlihi ta'ala, ta faɗa saman faɗar Allah, fasa yakfikahumullah, da sannu Allah zai isar maka, wa huwa samiul alim, Allah mai ji ne masani. Kenan Allah ya jiya kuma Allah ya sani, yana da labarin za a aikata ma wannan aikin. Jinin Uthman na ɗigowa sai ya faɗa daidai da Allah yake cewa fasa yakfika humullah. Sannan walaysa zalika bi ba'idin, wannan ba abu ne bai nisa ba, ma'ana nan take yanzu Allah zai masa kamako. Fa innahu kana qad wada'a al-mushaf yaqra'u fihi, ya aja alqur'ani yana karantawa, sai wani daga cikin su ya yi ya sare shi. Uthman yake cewa wannan shine hannu na farko, ma'ana daga gare ni ba ha koma saran kowa, ka sara kuma an yi mi? An ƙare. Ibn Asakir yake cewa lamma annahu lamma ta'ana, lokacin da an ka soki Uthman, qala cewa bismillahi tawakkaltu ala Allah, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Falamma qatara dam, jinin na digowa yana hurzuwa ya hwada daidai fasa ya kafi kahumullah, qala sai Uthman ya ce subhanallahi alazim. Asma'i yake cewa daga Ala bin al-Fadl, daga baban shi ya ce lamma qutila Uthman, lokacin da aka kashe Uthman, sai suka tai suka yi bincike, aka ɗauko taska ta yi kamar akwati, cewa bari a tai a dibo ko akwai wata ajiya da yi. Abin da aka samu a cikin wannan akwatin, suna buɗewa Abinda kawai aka samu a ciki ne takarda ce a rubuce cewa hadhihi wasiyatu Uthman, wannan takarda tana ɗauke da wasiyya ta Uthman. Bismillahir rahmanir rahim. Uthman ibn Affan yashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Cewa wannan takarda tana ɗauke da bayani bayan bismillah cewa wasiya ce ta Uthman, cewa Uthmanu ya tabbatar da ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Ya tabbatar da Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, ya tabbatar da aljanna gaskiya ce, ya tabbatar da huta gaskiya ce, wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma Allah zai tabbatar da duk waɗanda a cikin kaburbura li yawmin la raiba fihi, a yinin da babu kwankwanto a cikin wannan yinin. Inna Allah la yukhliful mi'ad, lalle Allah baya saba alƙawari. Alaiha, akan wannan wasiyar, akan wannan abubuwan yuhyi Uthman ya rayu, wa alaiha ya mutu, kuma akan ta Uthman zai mutu, wa alaiha yub'athu, kuma akan ta za a tayar da Uthman insha Allah ta'ala, in Allah madaukakin sarki ya so. Haka yake rubuce takardar da ya rubuta ta wasiya, cewa lokacin da ya shahada, Zubair shi ya mishi sallah, an turbuɗe shi a makabartar Baƙi. Adalatullah, Allah ya yi adalci, Allah ya yi adalci, don Allah ya yi sakamako ga waɗanda sun kai mami Uthman wannan aikin. Lokacin da suka yi ma Uthman wannan aikin, Uthman ya yi addu'a ga waɗanda suka yi mai wannan aikin, kuma nan take Allah ya mi, Allah ya amsa. Tunda kuma ai daidai da Allah ya ce mi fasa yakfika humullah, ya hankuri kawai Allah zai isar ma. Muhammad bin Sirin yake cewa yana ɗawafi a Ka'aba, wa idza rajulun yaqulu, sai ga wani mutum yana cewa Allahumma ghafirli, ya Allah ka yahe min, wa ma adhunnu an taghfira li, amma Allah ni ban ma tunanin ka yahe min. Yace Allah wallahi ban zaton ka yahe min, amma dai Allah ina roƙon ka yahe min ya Allah, amma dai ni ganin nake Allah ko na roƙi ka baka yahe min. Fa qultu, sai ni ce ya Abdullah, ya kai bawan Allah, ma sami'tu ahadan yaqulu ma taqulu, ni ban taɓa jin wanda ke irin ka faɗin irin abin da kake faɗi ba, ka ce Allah ya yahe min, na san ma Allah baka yahe min. Yace ban taɓa jin wanda ya faɗi irin wannan addu'ar ba. Qala, ya ce kuntu a'taitu lillahi ahadan, cewa na riƙe alƙawari da Allah, in qadirtu, in na samu iko, an altama wajha Uthman, cewa alƙawali ne ce wala duk sanda na samu dama in mari Uthman sai na mare shi. Kuma bai samu mi ba dama ba, har Uthman ya bar mi, ya bar duniya. Yace lokacin da aka kashe Uthman, an ka ɗora shi akan gado cikin gidan shi, wannasu yaji'una yusalluna alaihi, mutane suna ta zakkuwa su nemi shi addu'a. Yace fa dakhaltu, sai ni shigo, ka anni usalli alaihi, kamar dai zan yi mai addu'a. Fa wajadtu khalwa, sai ni samu dama, yanzu babu kowa tare da shi. Yace fa rafa'tu thawba an wajhi, sai ni kware tuwahi daga fuskar shi, ni kwaye kyallan da an kai mi an ka sa an ka lulluɓe shi. Wa lihiyatuhu, ni kware geme ne ga hili, wala qamtuhu, nan mare. Ya cika mi alƙawali ne. Yace wa qad yabisat yamini, ya ce wallahi ina mari ne hannuna ya shanye. Ga hannuna nan na dama, ya ce ya yi ya bushe ya shanye, bai aikin komi. Ibn Sirin ya ce fara'aituha ya bisa, ya ce wallahi ina dubawa sai na ga ko hannun nan nashi na dama gashi nan busasshe, ka anna audun, kamar dai katako ko kuma icce, ya kyakkyauke kamar yadda ka san mi icce. Wa sadaqa alqa'il Allahu yadri kullu ma tudammiru, ya'lamu ma tukhfi wa ma tadhhar, wa in khada'ata an-nas lam tastati' khida'a man yatwi wa man yanshur. Yace in ka samu damar yaudarar mutane, to Allah baka iya mi, baka iya yaudarar shi. Sannan Allah ya san duk abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka, abin da ka yi a bayyana Allah ya sani, abin da ka yi a ɓoye Allah ya mi, Allah ya sani. Kaga nan take da marin Uthman Allah ya ce fasa ya kafika Humullah. Yanzu hagawa yan mara, amma don Allah ya nuna mana irin matsayi da daraja da ɗauka ta Uthman, Allah ya sa hannun wannan da ya mare shi ya yi ya bushe. Ya wailahu nar. Akwai wanda shi kuma aka ce mai yana cewa wayo shi dai wayo kai ne hutayi, wayo shi wayo kai ne ya san hutayi. Abi Qilaba yake cewa ina cikin jama'a, cikin taron jama'a a Sham, wa sami'tu sauta rajulin, sai ni ji sautin wani mutum ya ƙula yana cewa ya wailahu nar, ya kai ciwo hutayi. Qala, ya ce fa qumtu ilaihi, sai ni tashi ni ta inda wannan mutumin. Wa idza rajulun, sai ni cimma gashi mutum ne maqtu'ul yadayn, an yanke mai hannaye, war rijlain, an yanke mai ƙafafu, ma'ana bai da hannu ko guda, sannan kuma bai da mi, bai da ƙafa ko guda, a amal ainaini, sannan bai da ijiya ko guda, ya makanci. Munkiban liwajhihi, ya kihe saman fuska te, kama a ce ya yami wanda ya ce kamar wanda ya yi sujuda sai ce yana rubda ciki, yana jicci, babu hannuwa balle ya kama yami ya taso, babu ƙafafu balle shi yunƙura yami ya taso, sannan kuma gashi makahu. Fasa'altu an halihi, sai ni tambaye shi game da halin shi, wai me ke faruwa? Faqala, sai ce inni kuntu mimman dakhala ala Uthman ad-dar, ni ina cikin waɗanda sun ka shiga gidan Uthman. Falamma da nautu minhu, ina kusantar Uthman, sarakhat zawjatuhu, sai matar shi ta ɗaga murya, ita ce Na'ila bintul Farafisa, sai ta ɗaga murya kamar da neman kenan a kawo mi agaji. Tana ɗaga murya ta ya ce fala qamtuha, sai nan marat. Faqala Uthman, sai Uthman ya ce malaka, mi yassa kan marita? Qata Allahu yadayka, Allah shi kace maka hannu, wa rijlayka, Allah ya kace ma ƙafafu, wa ma ainaka, Allah ya makantar da idanunka, wa adkhalaka an-nar, Allah ya shigar da kai huta. Uthman ya maimi wannan addu'ar, Allah ya katse ma hannuwa, Allah ya katse ma ƙafafu, Allah ya makantar da ganinka, Allah ya sanya ka huta. Yace yana faɗin wannan addu'ar yana ruhe baki ne, fa akhadhatni ra'adatan azima, sai ga wata tsawa da tsoro mai tsanani ya kama ni. Uthman da yan wannan addu'ar sai ya ji kamar an yi wata irin tsawa, sai tsoro ya kama shi. Yace wa kharajtu hariban, ni hito a guje, ya baro mi gidan Uthman a guje. Ya ce fa asabani ma tara, wallahi da hitowa ta a guje wannan abin da ka gani sai ya sama, sai ya zamanto na yo gudu, ina gudu babu mi hannaye, ina gudu ƙawahuna sun yi mi sun cire, ina gudu na makanci. Ya ce walam yabqa min du'a'ihi illa an-nar, yanzu babu abin da ya rage daga cikin addu'ar da Uthman ya min in ba huta ba. Allah dai ya katse min hannuwa, Allah ya katse min idanu, ya mankantar da ni, yanzu cikin addu'ar da ya guda kawai ta rage, ita ce ta mi ta shiga huta. Qultu lahu, sai na ce mishi in ji Abi Qilaba, bu'dan laka wa suhaqan, nesa da kai, nesa nesa, ni kam na ya gaba. Sai ya yi mi ya gudu ya bashi. Ya ce to kai da an kai ma addu'a, kuma addu'ar da duk an kai ma ta same ka illa guda, ko ta ko guda abin da ya sa ba ta same ka ba dan baka bar mi ba, baka bar duniya ba ne, dan haka ni ma na yi gaba, batun taimaka maka babu shi. Kaga yanzu ya mi ya kaskanta, ya taɓi, ya yi mi ya yi hasara. Yazid bin Abi Habibin yake cewa inna ammatal ladhina saru ila Uthman, ya ce duk waɗannan da sun ka tai inda Uthman sun kai wannan ta'addancin junnu, gaba ɗaya duk mahaukata sun hakuma. Allah ya haukata su, Allah ya riƙe ta ƙwaƙwalwarsu, Sanadiyar sun taɓi mi? Uthman ɗan Affan. Wanda sanadiyar haka aka ce tun wannan lokacin da sun kai wannan ta'addancin ga Uthman, sanadiyar sun taɓi waliyin Allah, sun taɓi sahabin manzon Allah, sun taɓi wanda Allah yake jin kumyar shi, manzon Allah yake jin kumyar shi, mala'iku suke jin kumyar shi, cewa tun daga wannan lokacin duniya ba za ta sake zama lahiya ba har ranar tashin alƙiyama. Tun daga wannan lokacin da wannan fitina ta faru, to babu sanda duniya za ta zamantowa lahira sai lahiya sai ayi tashin alƙiyama. Saniyar sun taɓi ba Uthman ɗan Affan. Fanam qarirul aini ya dhannurain, ya dhannuraini, ya kai ma'abuci haske guda biyu. Fanam, kwanta kai kwana, qarirul ayn, kana mai natsuwar idanu ya Uthman. Wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe na ƙwarai ya tabbata ga mahujin tsoron Allah. Wane ne kenan? Wane ne al muttaqin? Wane ne? Shine wa Uthman dan Affan. Kuma Uthman yanzu yana ce yana kwana ne mi qarirul aini, yana mai samun natsuwar idanu, yana cikin waɗanda suke na gaba-gaba waɗanda za su shiga a cikin aljanna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tabbatar mu da wannan shine hadisin da ya gabata, cewa lokacin da Uthman Abubakar ya shigo, lokacin da ya nemi izini, Annabi ya bashi izini, cewa Annabi ya zauna saman rijiya ne. Da Annabi ya zauna saman bakin rijiya, sai ya zura ƙafafun shi a cikin wannan rijiyar. Shi ba Abubakar da aka ba shi dama ya shigo, sai ya zauna gehen damar Annabi sallallahu alaihi wasallam saman wannan rijiya, shi ba sa ƙafafu ne a ciki. Shi ma Umar da ya zo, sai ya zauna hagun wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai ya zura ƙafafu ne a cikin mi, a cikin kabarin, a cikin wannan rijiyar. Uthman to da ya zo bakin rijiyar ya yi mi, ya cika, haka sai ya zauna bayan su. Mai ruwa hadisi ya ce sai na fassara cewa wannan shine mi kabarin su. Da an ka bayan Annabi an turbuɗe shi, sai wa Abubakar, sannan wa Umar, sannan wa wanda zo daga baya shine mi Uthman. Allah ya musu rahama gaba ɗaya, ya gafarta musu. Uthman ɗan Affan an karɓi rayuwar shi ranar Laraba. Allah ya karɓi rayuwar shi 12 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 35 da yin hijira. Da haka ya yi shekara 12 Uthman yana khalifanci saman kujerar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara 12 Uthman ne yana yi. Wannan ɗan takaitacce kenan a gurguje game da abin da ya shafi tarihin Uthman da Affan, wanda shine na uku daga cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke kuma yana cikin al'asharatul mubasharun bil janna, mutanen nan 10 da aka yi busara da aljanna. Da fata Allah ya ƙara cusa mana son sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu, kuma ya tayar da mu a cikin taron mabiya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya cire mana ƙyashi da jin takaici na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Lokacin tashi ba ya kusa.